Sunana Caleb Silvanus Dakwak, ni ne pastor na Ikkilisiyar 'Yan Uwa a Nigeria, a reshe ta Utako a nan Abuja.
Bari mu fara da kira ga mabiya wajen ganin ba su tsawwala ba a daidai irin wannan lokaci, duba da yanayi da ake ciki, musamman ma mata iyayenmu.
Hakika a kulla yaumi mukan yi wa mutane nasiha da gargaɗi ko a lokacin wa'azi ko a cikin hira cewa ba ma saboda al'amura sun zama da wuya kaɗai ba, amma shi muhimmancin wannan hidima ta Christmas ta gaji cewa hidima ce ta ruhaniya, ba ta wato almundahana ba, ba ta almubazzaranci ba, amma a yi hidiman ta yadda sunan Ubangiji zai sami ɗaukaka, kuma nuna cewa wannan hidiman tamkar sujada ne ga Ubangiji, ba neman abin duniya ba. Kamar yadda ka faɗa, jan hankali musamman ga iyayenmu mata shine su yi haƙuri, iya abin da ya sawwaka sai a karɓa da godiya, kuma a yi hidiman a matsayin ibada ne ga Ubangiji, kar a sa dogon buri. Banda wannan ma da shike al'amura sun zama da wuya, ba zai yi kyau ba a sami tashin hankali a cikin gida wai don mai gida ya kasa biyan buƙata yadda ake tsammani. Iya abin da Ubangiji ya tanada sai a yi haƙuri da shi, a fi ba da hankali ga sujada ga Ubangiji. Shi ne wato kiran da zai ma musamman iyayenmu mata.
To amma menene ma ita littafi ta koyar da a yi a lokacin bikin Kirsimeti?
Abin da Littafi Mai Tsarki ta koya mana mu yi a lokacin bikin Kirsimeti shine sujada. A bautawa Ubangiji cikin ruhu da kuma cikin gaskiya. Misali, a cikin bishara ta Matthew, Sura 2, mun ga lokacin da aka haifi Yesu, shehuna daga gabas suka zo domin su yi mishi sujada. Sun kawo kyaututtuka domin su nuna farin cikinsu da wannan al'amari da ya faru, wannan albishiri wadda Ubangiji Allah ya aiko wa duniya. Sa'an nan bayan wannan, mala'iku suka ba da labarin haifan Yesu Kiristi ga wato makiyaya a jeji suna kiwon dabbobinsu. Su ɗin ma da jin labari sai suka ruga zuwa inda aka haifi Yesu, su ma sun je sun yi masa sujada. So wannan hidiman ya gaji sujada ne tamkar, kuma shine abin da maganar Allah ta koya mana.
Gwamnatin tarayya ta sanar da rage kaso 50 cikin 100 na kuɗaɗen tafiye-tafiye. Ban sani ba ko ka samu labari.
Kai ɗan
Kuɗin mota.
Kai ɗan jarida ne, ka fi ni sani, mai yiwuwa a bakinka nake ji. Idan ma hakan ya faru, to me kake so ka tambaya a nan?
Ya ka kalli wannan mataki da ta ɗauka? An yi ne domin a sauƙaƙa ma matafiya a wannan lokaci na bikin Kirsimeti da sabuwar shekara.
Gaskiya mataki ne mai kyau, amma kuma da za mu so gwamnati ta yi fiye da haka. Saboda Christmas wato ana yin ta ɗaya rana, in ta wuce shi kenan sai a jira wata shekarar. To in Christmas ta wuce, yaya rayuwa za ta kasance ga jama'a? Kuma wani lokaci mu a matsayinmu na shugabannin ikkilisiyoyi ba mu ma goyon bayan na yawan tafiye-tafiye a cikin Christmas. Da za mu fi so a ba mutane abinci, a yi dalilin kyautata rayuwar mutane ko ba domin Christmas ba, yadda ko bayan Christmas ma mutane za su ci gaba da rayuwa a ingantacce. Amma dole mu yaba ma gwamnati da wannan mataki, amma su yi fiye da haka zuwa nan gaba.
Amma ka ce ba ku goyon bayan tafiye-tafiye, ba ku gani zumunci ake sadawa?
To amma ba lallai sai an yi tafiya da nisa ba. Makwabta suna nan, a yi zumunci da makwabta. Iya abin da aka samu a raba da makwabta, ko na ci ko na sha. Ai wannan ya isa zumunci, ba sai mutum ya bar inda yake ya yi dogon tafiya ba.
Rabaran, mun gode.
To, na gode Malam Musa.